Amma mafarki mummuna idan ka yi, to Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza ra'a ma yakrahu, idan ɗayan ku ya ga abin da baya so irin na shaiɗan, falyata'awwadh billahi min sharriha, ya nemi Allah ya tsare shi daga sharrin wannan mafarkin. Wa min sharri shaitan, kuma ya nemi Allah ya tsare shi daga sharrin shaiɗan ɗin da ya nuna masa. Wal yatful thalathan, kuma mutum yayi tofi sau uku. A'udhu billahi minash shaitanir rajim, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wala yuhaddith biha ahadan, kada ya ba da labari wa kowa shi wannan, da wanda kake so da wanda baka so duk kar ka faɗa. In ka ga mummunan mafarki kawai ka nemi Allah ya tsare ka, kar ma ka faɗa wa kowa. Fa innaha lan tadurruhu, to haƙiƙa wannan mafarki ba zai cutar da shi ba in yayi haka, in Allah ya so. Sannan a wata riwaya sai ka juya wurin kwanciya, inda kake kwance ta wurin ta nan gefen, sai ka ji cewa ka yi mummunan barci, sai ka tashi sai ka koma ta ɗaya gefen. Ba wai ma'anarsa shine kana kwance ta dama sai ka mafarki sai ka koma hagu ba, a'a, kana kwance da kanka ta can sai ka yi mummunan mafarki sai ka dawo da kanka ta nan, ko kana kwance ta nan side ɗin sai ka koma can side ɗin, amma ka ci gaba da kwanciyar ka ta hannun dama. Kun gane? In kuma mafarkin munin ya maka tsanani, to kar ka ci gaba da kwanciya, ka tashi ka je ka yi alwala ka zo ka yi sallah. Kuna fahimta? Ki yi mafarki ɗanki ya mutu, kina son yaronki, yaronki ƙwaya ɗaya, ko kina da ciki sai ki mafarkin kin yi ɓari, ko ki mafarkin wani mummunan abu yana samun ɗanki, gashi yana cikin gobara yana ta ihu mama mama har kika farka. To irin wannan mummunan mafarki ne aiko mai ban tsoro. Ko ke da kanki ki ganki ana miki wani abu mummuna, to irin wannan kawai ki tashi sai ki je ki sallah, sai ki zo ki roƙi Allah, ki ce Allah ina nema ka tsare ni daga sharrin wannan mafarki, abinda duk yake cikinsa mummuna Allah kar ka saukar da shi a kaina. Wannan kuma sai ki shiru abinki. Yawan faɗa mu mutane, ko da wanda kike so in ki gaya mishi, in ya je ya gaya ma wani fa, ta tunda ta ga haka kan ai dangerous ne, to sai wani abun ya iya sa shi umcin abun, sai shaiɗan ya samu ƙofar da zai zo ya miki abun da kika gani. Amma in ka nemi Allah tsari shikenan, ba abun da zai faru. Kar ku riƙa jin tsoro irin wannan, kawai ku maida al'amarin ku ga Allah, ku yi addu'a. Kuma tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa innahu lan yadurruhu, to da gaske ne, ba abun da zai same ki. Kun fahimta? Abu na kusa da ƙarshe shine idan kina so ki yi mafarki mai kyau, kamar yanzu akwai wani abin da ke so Allah ya nuna miki, wani abu ne ya dame ki, ya Allah ka nuna mun. Akwai abubuwa da yawa na bukatunmu na yau da kullum da muke iya neman Allah ya nuna mana, shin zai yiwu ne ko ba zai yiwu ba. Kamar yanzu a ce baki aure ba, ina so Allah ya nuna miki wani zan yi aure ko ba zan yi ba. Kina da manema guda biyu, kina so Allah ya zaɓa miki, shin waye kamata in aura? Kin yi istikharan, amma ke kina so Allah ya nuna miki don ki samu nutsuwa akan wane, akan guda ɗaya. Ko kuma wani decision ne mai matuƙar muhimmanci, kina zaune da mijinki, babban matsala ta jawo ka zaman nan zai yiwu ne kan ko a rabu shine alheri, ban sani ba. Rabuwan nan dai ina gani kamar a rabu, amma an rabu fa ta yiwu a samu matsala. So kina so Allah ya nuna miki ki gani cewa shin ki haƙura a ci gaba da zama ko ki tafi abinki, don akwai wanda rabuwa zai zama mata alheri, akwai wanda zaman zai zama mata alheri, baki sani ba. Ko kuma kana so ka yi mafarkin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk irin waɗannan mafarkan wanda suke da muhimmanci, in kana so ka yi, ya za ka yi? Idan kana so ka yi irin wannan, to ka yi alola kafin ka kwanta. Idan ka zo ka yi addu'a, za ka iya ka yi sallah nafila raka'a biyu, ka roƙi Allah a ciki, Allah ya nuna maka, amma a zahiri wanda ba sai ka sha wahalar fassara irin na zahirin.
Kuna fahimta? Sannan ka kwanta ta hannun dama. Sannan kai ta zikiri har bacci ya ɗauke ka, kana zikiri, kana ambaton Allah, ko kana istighfari, ko kana salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam, har bacci ya ɗauke ka, abin da kake ke, ko kana karatun Qur'ani. Amma kafin nan malamai suka ce ya zama kana clean, kada ya zama kana ƙarya, tunda Allah baya nuna wa maƙaryaci, tunda an ce mafi gaskiyar mafarki shine wurin mai gaskiya. To kai ya zama gaskiya kake, baka ƙarya. Na biyu, ya zama kana cin halal. Na uku, ya zama kana kiyaye kyakkyawa, kana barin mummuna. An fahimta? Sannan sai ka zo ka yi waɗannan abubuwan da na faɗa. Ka kiyaye waɗannan guda uku: asidqu, gaskiya; aklul haram, aklul halal, cin halal; almuhafazatu ala al'amri wan nahyi, mutum ya kiyaye abubuwa na addini, abubuwa na umarni kana yi, abubuwa na hani kana guje musu daidai gwargwado. To sai ka cika kuma sauran nan. Shine ka zo ka yi alwala, ka kwanta ɓangaren dama, ka kwanta kana kallon alƙibla, ka kwanta kana ambaton Allah. Kuna fahimta? To in Allah ya yarda za ka yi mafarkin, kuma in kai mafarki a irin wannan, to gaskiya za ka gani. Shikenan sai ga Allah ya nuna miki. Kuma duk abin da ka gani kawai kar saddaqtar ru'ya, kawai ka gaskata abunka, sai ka yi aiki da shi, ba ma sai ka ga wani ba. Sannan mafarkin da ya fi kowanne gaskiya shine wanda aka yi shi can ƙarshen dare, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah yana saukowa zuwa saman duniya. To irin wannan lokaci ba lokacin wargi ba ne. Duk mafarkin da ka yi irin waɗannan lokacin, ƙarfe 3, ƙarfe 4 na dare, kuna ganewa, kusa da asuba, irin waɗannan lokutan shine ya fi kowanne gaskiya a mafarki. Lokacin da ya fi kowanne ƙarya kuma na mafarki shine lokacin da shaidanu suke bazuwa, gab da mangariba, bayan mangariba, kusa da isha. Kuna ganewa? Irin wayannan lokutan da shaidanu suke ta yawo, to wannan galibi mafarkinsa ba na gaskiya ba ne. Ba wai dole sai mafarkin cikin dare can shine na gaskiya ba. Kana iya mafarki da safe ka ga gaskiya, kana mafarki a baccin rana ka ga na gaskiya. Amma dai wanda ya fi yawan zuwa na gaskiya shine irin wancan lokacin. To waɗannan su ne kaɗan daga cikin fa'idoji da suke da alaƙa da mafarki, kamar yadda muka ji wannan ayar da muka karanta ta Suratu Yusuf da take magana akan mafarkin Annabi Yusuf. A karatunmu na gaba kuma, in Allah ya so, inda za mu tashi daga yadda babansa ya fassara mafarkin, shi kuma za mu yi magana akan fassarar mafarkin. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, wanda muka faɗa na kuskure kuma Allah ya yafe mana. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.